Me kai dan gobe? Sun manta da kai. Haka malam mai zuhudu ya ce, watansanal ahibbatu ba'da ashiri wa qad sirna izaman baliyati. Ya ce masoyanmu, ‘ya'yanmu da matanmu da abokan arziki sun manta da mu bayan kwana 10 da mutuwarmu. Ya ce a lokacin mun riga mun zama ƙashi rididdigaggu. Malami ne kai, wallahi ka tashi ka yi wa kanka, in ka mutu za su manta da kai. Kar ka yaudaru, mutum 100, mutum 1000 suna taruwan maka yanzu. Malamai da yawa mun gani a wannan zamanin namu da muke ciki, su ne suwana da suwana da ake gayyata wuri kaza, da wane da wane 'yan siyasa, da wane da wane 'yan boko da yallaɓai, so suke kullum a gansu suna makalkale da su. Amma yau sun rasu. Wani malami ɗan shi ne yake ciwon kunne, kunne na kuɗa. Uwar ta rasa wurin wanda za ta karkata, duk wanda ta je sai ce wallahi yana sauri zai yi tafiya ne. Amma uban wannan ɗan je shi ne ake taruwa yake tafsiri, shi yake karatun hadisi, shi yake kaza. Me kake tunani in bai tsaya ya kulla wa kanshi ba? Duk musibar ciwon kunne jama'a za a iya maganinta a nan Najeriya. A kusan kowane gari kuma za a samu asibitin da zai maganinta, kuma 10,000 zai maganinta. Amma ba a da lokacin da za a saurari matarka ne da ɗanka. Yau akwai babban malami ya rasu ya bar babban gida a wata babbar anguwa. 'Yan duniya sun taso matan shi a gaba, lallai su siyar musu da wannan gidan, saboda suna ganin su bai kamata a ce irinsu suke rayuwa a nan. An matsa. Wallahi yau wata guda kenan da ɗaya daga cikin matan ta zo ta same ni, ta ce wallahi mahaifiyata ce ta aiko ni, ta ce in same ka, mun rasa yadda za mu, mutanen nan sun gallabe mu. A ce ga wasu mutane da baƙaƙen kot sun zo, ga wasu mutane sun zo, sai an fita sai a ce wai yaya, kun yi shawara? Sai na ce ki je ki ce gida ba naki ba ne, na yara marayu ne, a bari nan da shekara 30 in sun girma, in za su siyar a zo a same su. Ba naki ba ne, don haka ba za ki siyar ba, ba ki da iko a kai. Sai da ta yi wannan aka saurara mata. Wannan ina son nuna maka dukiyar kenan da kake ƙoƙarin ka tara ka bar wa 'ya'yanka. Gidanka ne da ka mutu ka bar matarka da 'ya'ya, wani yana ganin bai dace su ci gaba da rayuwa ba, shi ne ya dace ya rayu a wannan gidan. Me ake da wannan rayuwar ta duniya? Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Ka dubi me kai wa kanka dan gobe. Wallahi in ka ce ka mutu kana jiran za su yi maka, ba za su yi ba. Za su kare maka mutunci? Ba za su yi ba. Za su yi maka addu'a? Ba za su yi ba. Za su yi maka sadaka? Ba za su yi ba. Wallahi ba ta tunaninka suke ba. Hadisi ya zo sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahih Muslim daga sahabi Abu Huraira, manzan Allah ya ce idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min thalathati ashiya. Idan mutum ya rasu, duk wata hanya da yake samun lada, ladan ya tsaya sai ta hanya uku. Ya ce waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari da ke mai addu'a. Samun ɗa nagari a wannan zamanin yana da wahala. Saboda me? Because of social factors. Ba ka ɗauki ɗanka kasa a makaranta ba? A can a makarantar sai a ce a kai babanka ya mutu ya bar kuɗi, kuma har yanzu kake zuwa makaranta a acaɓa? Haba, ai ni ne kai zanta da bala'i ne. Aha, yanzu duk tarbiyyar da kai mai, ya je ya samu wani ya buga kanshi, ba ta addu'a ka yake ba, sai je ya haɗa kai da wasu sai a tafi kotu, shi kawai a raba gado a bashi nashi. Me yasa? Shi kawai yana son yanzu rayuwar shi ta gyaru, ba ta kai yake ba. Annabi ya ce waladin salihin ya du'u lahu, ɗa nagari in yi maka addu'a kana kabari sai ka ga lada an turo maka.
Ɗa nagari ya maka sadaka, sai ka ga an danno maka lada. Ɗa nagari ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina rijiya, ya sadaka ruwa, ya sadaka abinci, sai a turo maka. To amma 'ya'ya nawa ne nagari da in ka mutu za su tuna da kai? Dan da wannan hadisi malaman tarbiyya suka ce ake iya gane nagartar ɗa shine bayan mutuwa uban shi, yaya yake da addu'ar uban, yaya yake ba da muhimmancin sadaka ga uban shi, ya yake ba da muhimmancin wajen gina masallatai, makarantu, rijiyoyi, dafa abinci, ba da ruwan sha. Manzon Allah ya ce khairu sadaqa shurbatu ma. Sadakar da tafi kowace daraja ita ce ka ba da ruwa makwarwa guda.